Su a gurinsu ne ta yi tsami, sun ɗebi abin da zafi, su ne za ka dinga jin baƙaƙen maganganu da zagi da cin mutunci da yin cartoons irin na mai girma gwamna, ko kuma in muka yi posting su bi mu suna zagi. Ɓangaren shugabanci kuma, daman ai ba zaɓaɓɓe ba ne ba shi ɗan uwanmu, abokinmu, wato Tijjani Gandu, shugaba ne na riƙon ƙwarya. Ai already mun ba su amsa. Mu falle biyu muka sani. Falle ɗaya, ai na yi waƙa na ce falla mata mari. Falle ɗaya falle mata ƙeya. Falle ɗaya falle ta tafaɗi. Falle biyu ko falala daga Allah. Falle biyu 4 plus 4 abba. Wannan ita muka sani. Waccan falle ɗayar su ne ai 'yan falan ɗaya.
Muna tare da mawaƙi Abubakar Sani, shugaban mawallafa mawaƙa na ƙungiyar AKY Singers Forum. Barka da warhaka.
To jama'a, salamu alaikum, ai Sadiq, barka da wannan lokaci.
To a daidai lokacin da ake ci gaba da tsinduma lokacin siyasa gadan-gadan, sai gashi guda daga cikin jagorori a cikin ku ya balle zuwa wajen Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ya kuka ji?
To Aji Sadiq, wato ba shi ba ne ya ɓalle, kusan mu muka ɓalle muka taho. Wanda a fari mun ce jagora ya ɗebe mu ya tafi da mu jam'iyyar APC, domin ita jam'iyyar NNPP mai littafi ba ta da makoma, kamar yadda muke gani yanzu ma kusan ƙarshen ta ya zo. Shi ne dai bai biyo mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, tunda muka ce jagora ya ɗebe mu kuma jagora bai ɗebe mu ba, sai muka zaɓi cewa gwamna ɗin wato ya wuce gaba, mu bi shi a baya mu tafi, su su tsare mana nan gida, tunda har yanzu mu 'yan Kwankwasiya ne, amma kuma 'yan tsagin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi kuma ya zaɓi shi ma ya tsaya da jagora su tare mana can ɗin.
Misali, wasu na ganin cewa saboda irin gudunmawa da ya bayar a harkar, wannan gagarumin rashi ne a ɓangaren ku.
A'a, dangantaka mu bata yi tsami a gurinmu ba, domin har yanzu mai girma gwamna yana nuna mana cewa kada mu taɓa wato jagora, kada ko da an nuna mana yatsa mu tankwaɓe yatsan, kada mu ma mu mayar mu nuna. Wato su a gurinsu ne ta yi tsami, sun ɗebi abin da zafi, su ne za ka dinga jin baƙaƙen maganganu da zagi da cin mutunci da yin cartoons irin na mai girma gwamna, ko kuma in muka yi posting su bi mu suna zagi. Ɓangaren shugabanci kuma, daman ai ba zaɓaɓɓe ba ne ba shi ɗan uwanmu, abokinmu, wato Tijjani Gandu, shugaba ne na riƙon ƙwarya. Kuma da aka buɗa ni Abubakar Sani, wato sai shi mai girma gwamna ya ce ne taking over akan wannan kujerar, wato ta mawallafa ko mawaƙa na ƙungiyar wato AKY Singers Forum. A yanzu haka ni ne nake riƙon ƙwarya na shugabanci. Ita kuma waccan ƙungiyar da yake riƙe da ita shi Tijjani Gandu, ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya ne, wanda har yanzu kuma yana kan wannan ƙungiyar. Amma maganar tsami, su a gurinsu ne ta yi tsami. Kuma kullum so suke su ja daga, suna ta wato tsokane mana idanuwa, kamar so suke a yi rigingimu, a yi abubuwan da wato muka yaƙa a baya, wato na nuna cewa ba ma son su ci gaba da faruwa, kamar yadda mai girma gwamna ya ce a saka Kano a gaba, ita ce first kafin wani abu ya biyo baya. Mu muna kan wannan ƙadamin, kuma muna nusan da su cewa ya kamata su zo abu wannan tsari a saka Kano a gaba, kada su zama maƙiya ga jihar Kano, duba da ana kallon su kamar masoya na jihar Kano, kuma idan aka ce za a maimaita irin abubuwan da suke faruwa da 'yan shauran jam'iyyu a baya, to kaga ta tabbata cewa su sun fito a matsayin maƙiya Kano, kuma waɗanda ake wa kallon kamar maƙiyan su kuma yanzu sun yadda a zo a sa Kano ɗin a gaba kamar 'yan gandujiya.
Amma wasu na ganin butulci da ake ganin ɓangaren gwamnati ya yi, ake ganin bai rasa nasaba da abin da ya faru.
Ni ko ina mamaki in aka ce mai girma gwamna ya yi butulci. Ban ga abin butulci a nan ba. Shin daman an zaɓi mai girma gwamna ne don yi wa wato jagora biyayya kawai ba tare da ya yi aiki ba? Shin dan wani abu ya haɗo su daban wanda muna fatan nan gaba insha Allahu za su samu daidaito a shi ne ake ganin cewa ya yi butulci? Ni ban ga abin butulci ba. Ai jihar Kano ta 'yan Kano ce, kuma mai girma gwamna ya ne wa 'yan Kano aiki, kuma sun gamsu ne musu, da maƙiyi da masoyi da ɗan ba ruwana.
Duk sun yadda yana aiki. Saboda haka ina ganin tunda yana biya wa al'ummar jihar Kano bukatunsu da aka zaɓe shi don su, bai kamata a dinga kiran shi da ya yi butulci ba. Kuma duk waɗanda suka shiga wannan abun, ai ina ganin za su ji kunya. Na farko dai ba kai ka haɗa su ba, ganin su kai tare, saboda haka babu ruwanka.
Su a nasu ɓangaren 'yan Kwankwasiya suna ganin cewa tun bayan komawar Injiniya Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC, ayyukan da ake gudanarwa a jihar Kano sun ja baya, ba kamar lokacin da ana tare ba.
To mu abin da za mu ce, waɗancan mutanen ma kar a ƙara cewa wai maƙiya Kano ne, masoya Kano ne. Waɗanda ake kallon cewa su ne masoya Kano yau sun ƙi ba da haɗin kai a maganar Kano a farko. Waɗanda kuma ake wa kallon maƙiya jihar Kano ne yau sun ba da haɗin kai. Akwai maganar da mai girma wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi, ya ce na zaci cewa ni da wannan bawan Allah cewa tunda yanzu bai da buƙata a jihar Kano, ban da buƙata, shi ba gwamna zai kuma yi ba, ni ba gwamna zan kuma yi ba. Na zaci lokaci yayi da za mu zo mu duƙufa mu sa jihar Kano a gaba. Amma shi ta ɓangarensa ba haka ba ne ba. Kaga ko da wannan kalmar yau, ko da ba daga ƙashin zuciyar mai girma Abdullahi Umar Ganduje wannan magana ta fita ba misali, kaga dole ne mu masa hukunci da abin da muka ji ya faɗi. Kaga za mu iya cewa shine cikakken masoyin Kano. Don haka ba ma so ma mu ƙara jin an ce musu maƙiya jihar Kano, masoya jihar Kano ne. Saboda haka kamar shi ma jagora ba za mu ce mai maƙiyin jihar Kano ba, sai dai mu ce an ɗan yi kuskure a wannan ɓangaren. Yanzu ne ma yake ɓallo manyan ayyuka a jihar Kano. Ka shiga Kano ka gani, duk ta inda ka bi ayyuka ne sun rikita kowa.
Mutane da dama na ganin cewa tsarin da gwamna ya bi a wancan lokaci ba shine tsarin da jagora ya ɗora shi a kai ba, shi yasa ake ganin an yi butulci.
To tsari, Alhaji, akwai wani tsari da ya wuce a ce muna kiran ubanmu jagoran mu ya zo ya jagorance mu mu tafi? Ai an ba shi wuƙa da nama. Ai ina ganin babu abin butulci duk mutumin da ya zo ya saka maka ragama ya ce gashi ja mu tafi ka kai mu, duk fa a yanda ka tsara. Idan ka tsara ka zo ka ce to ga tsarin da nai kuma za mu tafi, waye zai turje maka? Mu fa muka ce mun kawo kanmu ka ja mu ka kai mu, kuma ka coge baka tafi ba. To kuma mu dan mun kai kanmu sai a ce ba mu daidai ba. Harka ce ta 'yanci, kuma wato dokar ƙasar nan ta ba wa kowa damar ya 'yanci, ta ba mu damar da ni da kai mu yi haɗaka mu ƙirƙiri wani abu. Ran da kuma zaman ya ƙare ta ba wa damar kowa a raba a bashi kasansa. Muka ce to abin nan daman ba namu ba ne ba, na al'ummar jihar Kano ne. Kuma yanda ka tsara a yi musu aikin nan, ana yi musu, babu abin da ya canza. Akwai wani abu da ya wuce wannan? Akwai wata biyayya da ta wuce wannan? Kai shiru kaɗai da mai girma gwamna ya akan wannan ishu ɗin ba butulci ba ne ba. Sannan duk wani ɗan tsarin mai girma gwamna shaida ne, mai girma gwamna ya hore mu, ya ja kunnen mu ga cewa kada mu nuna yatsa ga mai girma jagora, kuma ba wanda ya nuna mai yatsa. Har yanzu jagoranmu ne, har yanzu muna kallon sa a matsayin ubanmu. Mabiyansa ne akwai 'yan zero class waɗanda ba su da kirki, su ne suke duban mutane a matsayinmu na yayyansu a tsarin ko kuma iyayensu, domin mu sai dai a kira mu iyaye, domin mu yayyanmu sun tafi, yanzu mu ne na gaba da su. Saboda haka mu iyayensu ne, su ne suke nuna mana yatsa, suke mana rashin kunya. Kuma idan za mu kai tafka irin ta siyasa za ka ga ai su muke taɓawa, har yanzu ba ma taɓa shi. Zagi na rashin ɗa'a, na rashin mutunci, dan Allah mai girma jagora a taimaka yanda aka taimaki 'yan first class, aka taimaki 'yan second class. Waɗannan yaran da suke mutane rashin kunya, wallahi 'yan zero class ne, a taimaka a saka su a makaranta.
Wani abu da ake faɗa a jihar Kano shine a halin yanzu falle ɗaya.
Ai already mun ba su amsa. Mu falle biyu muka sani. Falle ɗaya, ai na yi waƙa na ce falla mata mari. Falle ɗaya, falle mata ƙeya. Falle ɗaya, falle ta tafaɗi. Falle biyu ko falala daga Allah. Falle biyu 4 plus 4 abba. Wannan ita muka sani. Waccan falle ɗayar su ne ai 'yan falan ɗaya. Saboda haka tun daga kan mawaƙinsu zuwa kan duk wani wanda yake jin shine dirka a tsarin su, su kansu suke gaya wannan kalmar ta falle ɗaya.
Mawaƙi Abubakar Sani kenan, mawaƙin siyasa a Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.